Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Kariman na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya. A cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da dunduniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है, क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa, ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai ba da umarni Awwal Hadimi, wanda ya ba da umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, rainan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Komai an kai muke Allah na kallo.
Abba, Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya.
Kamfanin Jammaje Production ke gabatar muku da tsarin e-learning wanda zai ba ku damar koyar Turanci a ko'ina kuke a faɗin duniya. Sanannen malamin Turancin nan kuma mai shirya shahararrun fina-finan Turanci na Kannywood, wato Kabiru Musa Jammaje, shine jagoran wannan tsari. Za ku samu damar ilimi sahihi wanda ba shi da maraba da wanda ake yi a cikin aji, tare da ba ku shaida idan kun kammala. Abin da kawai kuke buƙata domin shiga wannan tsari shine wayar ku ta hannu, wato smartphone. Kuna gani a rubuce sannan kuma kuna saurara. Sannan ku yi tambayoyi akan darussan da baku gane ba. A wannan tsari na e-learning akwai ƙaramin aji, matsakaici da kuma babba. Ga masu buƙatar shiga akwai 'yan tambayoyi da za a muku domin sanin ajin da ya dace da ku. Domin neman ƙarin bayani a neme mu a 08067119391 ko kuma a www.jammaje.com.
Mama, kalle ni nan. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Idan kika yi haƙuri, Allah sai saka miki da abubuwa mafi alkhairi a rayuwarki. Dan Allah, gobe idan kika je makarantar, ki ba su haƙuri akan abin da ya faru. Ki haƙuri. Na san abin da kike ji a ranki, amma dan Allah, kada ki saka komai a ranki, kin ji, ya hana ki karatun nan. Ko ba su faɗa ba, ke 'yar talakawa ce. Ko da wasa, ko me za su miki. Dan Allah dan Annabi kada ki tanka su. Idan kika tanka su, za ki yi sanadiyar damar da kika samu na karatu. Kin ga su iyayensu masu hali ne, sun san yadda za su yi da su. Ke fa ba ki da kowa sai Allah, sai mu da muke nan. Ki man alƙawari gobe idan kin je makaranta za ki ba su haƙuri akan abin da ya faru.
Umma, na yi miki alƙawarin zan ba su haƙuri ko da ba na so, ko ba don komai ba, don na samu albarkarki. In Allah ya yarda zan ba su haƙuri idan na je.
Allah ya miki albarka.
Amu.
Allah ya miki albarka. Na sani, wallahi na sani kina ƙoƙari, a ƙara ƙoƙari.
Ki dubi matsayin da muke ciki, ki dubi halin da muke ciki. Ki tausaya mana, ki tausaya wa kanki, kin ji? Na gode. Ki ci gaba da aikin ki, kin ji?
Ina yini? Don Allah ina mai neman afuwarka da ka roƙa mini Husna ta yi haƙuri abin da ya faru tsakanina da ni da ita jiya. Na san ni ce da laifi kuma ban kyauta ba. Insha Allahu haka ba za ta ƙara faruwa tsakanina ni da ita ba. Dadi, kada ka yarda da ita, ita ce fa ta mare ni.
Ke. Me sunanki?
Sunana Amatullahi Alhassan.
Amatullahi.
Dadi, ita ce fa ta mare ni, kuma kai ne kai min alƙawarin in har makaranta za ka zo ka rama mini.
Ke rufe mun baki. Ke ya kamata a ce kin zamo kamar ta. Ki zamo mai saurin yafiya idan kai wa mutum laifi. Daga ganinta, kayan da za ta sama yana ba ta wahala. Kin ga kin ganki cikin kwalliya da ƙoshin lafiya. Amatullahi, jiki.
Na gode, Allah ƙara girma. Amma kuma Dadi.
Na ce ki rufe mun baki. Husna, me yasa ba za ki koyi da wannan yarinya Amatullah ba ne? Ki zamo mai haƙuri da yafiya ko da ke ce kike da gaskiya. Ba na son haka. Ki zama a good girl. Kin ji ko?
La, Amatullah, ga wani mugun malamin ya taho.
Na san ma yanzu zai kore ni.
Saboda me?
Saboda na manta littafinsa a gida.
Garin ya?
Wallahi garin saurin ka in makara.
Class, good afternoon. Kai, da mun surutu aji. Duk wanda ba shi da littafin da nake koyarwa ya fita ya bar mun aji.
Gashi, ki riƙe, ke ki je ki zauna, in kin gama kya same ki koya min abin da aka yi a waje.
To, yau za mu yi magana ne akan African novel. Don haka, amma I just want you guys to switch off your phones, please. Da Allah ku kashe wayoyinku. Yawa. Za mu yi magana ne akan African novels, yadda ake tsara shi, da yadda ake magana da shi, da yadda ake rubuta shi, da yadda kuma mutum zai yi shi in yana so ya fitar da shi kasuwa, kuma in yana so ya kai shi makaranta ne inda ake koyar da su ajujuwa, da kuma yadda ake yin shi a kamar mazaunin drama.
Husna, ki haƙuri mana. Ya kamata a ce kin fara koyar juriya da haƙuri a cikin soyayya. Ni na san har yanzu Ahmad yana son ki. Kawai dai abu ɗaya da na sani shine kawai halinki ne baya so. Amma kar ki damu, in dai akan wannan yarinyar ne, mu muna bayan ki 100%. Kuma komai zai zo zai wuce saboda mun san abin da za mu yi akai, muna tare da ki.
Ki haƙuri, kin ji?
Ki haƙuri, ki sanar da shi abin da yake ji a cikin ranki.
Yanzu kamar ya dace a ce Ahmad yana min haka kawai saboda wannan yarinya. Ka tuna fa saboda shi na zo makarantar nan nake karatu, amma ka san in ba da haka ba da tuni ina Turai.
Ki haƙuri kawai. Kar ki damu. Mun san abin da za mu.
Gaskiya Ahmad abin da yake baya kyauta wallahi.
Ki haƙuri.
Ah.
Ahmad.
Ahmadullahi.
Ya aka ka san gidanmu?
To, kin san an ce matambayi ai baya bata ko?
Ina fata dai lafiya.
Lafiya sosai. Lafiyar ce ma ta kawo hakan. Kawai zuwa ne na ganki.
To, sai dai kuma ka zo a lokacin da bai dace ba.
Ban gane ba. Me kike nufi da hakan?
Eh, saboda zan taya mama na girki da kuma sauran aikace-aikacen gida. Sai dai ka yi haƙuri ma haɗu a makaranta.
To, kawai dai ki ce min in je in dawo bayan sallar Maghrib. Ai yayi ko?
Wuuu, rufa min asiri. Ma dai haɗu a makaranta.
To shikenan. Ba matsala, sai mun haɗu.
Alaikum salam. Sannu Ahmadu, kin dawo? Sannun ki.
Kin ga wanda yake jiran ki a bakin ƙofa?
Eh, na gan shi, ɗan ajinmu ne.
Shi ma haka ya ce mana. Kin ga, ki je bakin ɗaki. Akwai wasu ledodi guda biyu ya kawo ya ce a baki su.
To ɗauko kayan. Amatullahi, wane ne wannan kuma shi?
Kuma menene alaƙar ku da shi? Kin san na faɗa miki mu'amala da yaran nan 'ya'yan masu hali. Ni fa ba son sa nake ba. Kuma alƙawarin nan kin riga kin ɗauka mana alƙawari.
Ka fi kowa sanin halina baba. Wallahi ba ni na gayyace shi ba. Kuma kwata-kwata ba ni da masaniya akan wannan zuwan da ya yi.
To abin da nake so a kiyaye, Amatullahi. Allah ya muku albarka.
Amin.
An yi markaɗen ko?
Na kawo.
To ki ajiye a ƙofar ɗaki, an jima zan tace.
Salamu alaikum. Me yasa ki kuka? Na san dai soyayya ce ko?
Yaya aka kika gane haka?
Soyayya ce kaɗai za ta sa kike kukan da za ki zubar da hawayenki. Husna kenan. Bismillah. Lokacin da nake da ƙuruciya kamar naki, ni ma na shiga wannan matsalar. Na yi kuka kamar zan mutu. Amma bisa shawarar wata ƙawata da ta bani, na ji daɗin wannan soyayyar.
Wace irin shawara?
Kina son jin ta? To share hawayenki. Kin mun alƙawari za ki bi shawarar da zan baki? Ita soyayya nau'i uku ce. Akwai wadda kana so ana son ka, akwai wadda kake so ba a son ka, akwai wanda ke kike so shi kuma baya so. Duk yadda kika samu kanki a ciki, haƙuri za ki yi. Daga ƙarshe sai ki ga kin samu riba.
Ni ina so yana so na, amma daga baya sai na ga kamar ya juya min baya, ya daina so na.
In kika ga haka, tabbas akwai abin da ya ɗauke wa masoyin naki hankali, wanda kuma ke kika ba shi damar yin haka. Inda za a ce za ki gyara, da komai ya zo daidai.
Ban ce ina buƙatar taimakon wani abu daga gare ka ba, kuma ba na buƙatar komai a gurinka, sannan kuma ban raina arzikin iyayena ba. Don haka kada ka ƙara ɗaukar wani abu ka kai shi gidanmu. Ahmad, ka fita daga harkata, ka ƙyale ni in yi karatuna wanda shine jigon rayuwata. Ahmad, don Allah don Annabi ka fita daga rayuwata saboda kai ba sa'ar rayuwata ba ne.
Ban kusance ki da niyyar cutarwa ba. Na yi hakan ne saboda ganin yadda Husna ta takura miki a makarantar nan, shi ya sa, saboda tausaya miki da nake yi. Amma ba da wata manufa nake taimaka miki ba, kawai tausaya miki da nake yi. Amma ki haƙuri in ganin hakan da kike yi kamar takura ne.
Ahmad, ba wai ka takura mini ba ne, kawai ba na so na zo na shaƙu da wani abu ne ta hanyar da zai hana ni karatuna. Don haka na ga gwara in haƙura da komai na fuskanci fico ɗina.
Amatullah, ni ma baran so na hana ki karatu ba. Saboda na fuskanci matsayin da kike da shi a wajena shine nake da shi a wajenki, kuma ina son mu riƙe juna a haka. Amma ba daidai ba ne Amatullah ki ce in ja baya daga gare ki, alhalin na same ki a lokacin da ya dace. Amma tun da kika ce haka Amatullah, na yi alƙawari zan yi nesa da ke. Amma ki min alfarma guda ɗaya Amatullah, kada ki nisanta kanki daga gare ni, saboda ƙaruwar da nake da ke Amatullahi, ko a cikin aji bana ƙaruwa a haka.
Na gaji. Wallahi na gaji. Ya kamata ka ɗauki mataki akan wannan abu. Idan kuma ba za ka iya ɗaukar mataki ba, a shirye nake na ɗauki mataki akan rayuwar 'yata.
Ki kwantar da hankalinki, doctor.
Kwantar da hankalina? Injiniya, an kwantar da hankalina fa kake faɗa. ‘Yata guda ɗaya, ita kaɗai na mallaka, ake nema a salwantar min da rayuwarta. Ba zan iya ba, injiniya. What are you waiting for? Ya kamata a ce ka ɗauki mataki akan yarinyar nan, don Allah.
Momi, wai daga sai CGP ɗin Amatullah ya fi nawa.
Wasa suke yi, mamana. Wasa suke yi. So kawai suke su tayar min da hankalina. Ba gaskiya ba ne.
Baba, ya na ganka a nan?
Sannu ko?
Ina yini?
Lafiya, sannan ki.
Ina gajiya.
Yawwa. Ko da yake ba da ke ya kamata in tsaya in yi magana ba, da mahaifanki ya kamata na yi. Amma bisa la'akari da soyayyar da nake wa Husna, ya sa gaba ɗaya na zub da duk wata magana da zan yi da mahaifanki, kuma tun daga ki To da ke kamata na yi. Amatullahi, ina son ki bar makarantar da kike yanzu. Ki samu wata ko nawa ce zan ɗauki nauyinta. Kuma zan baki kuɗi masu ƙudai masu yawa domin ki ci gaba da tattalin kanki.
Ka yi haƙuri, iyayena sun dogara ga Allah ne kuma sun dogara da karatun da nake yi. Kaga idan na bar shi na koma wata makaranta, na dawo baya kenan?
Shi ne na ce da ke yayi. Zan baki maƙudan kuɗaɗe wanda za su ishe ki kula da iyayen naki. Tunda sun dogara da karatun naki. Kuma makarantar ko a ina take a ƙasar nan zan ɗauki nauyinta.
Ka tuna fa da ranka da rayuwarka duk a hannun Allah suke. Kuma ni bana buƙatar taimakonka. Tun ina cikin mahaifiyata, Ubangiji shine yake bani kulawa har yanzu, har izuwa yanzu da na rayu. Don haka ni bana buƙatar taimakonka.
Kin yi maganar mutuwa, to ina mai tabbatar miki da cewar ba zan mutu ba sai na cika miki alƙawarinki. Amatullahi, abin da nake so ki karɓi wannan alfarmar da na zo na roƙa a gurinki. ‘Yar ƙanƙanuwa ce fa. Su za ki duba.
To idan kuma ka mutu baka cika mini burina ba fa? Ka tuna da ranka da rayuwarka ba a hannunka suke ba, a hannun Allah suke.
Kin ga ba zan mutu ban cika miki alƙawari ba. Idan kika yadda yanzu yanzu za a gama komai.
Kana tunanin har za ka rayu har zuwa lokacin da zan gama makaranta? Ba na buƙatar taimakonka, saboda tun ina cikin mahaifiyata, Ubangiji shine yake bani kulawa da taimako.
Ki Amatullahi, da Allah yi min shiru. Ina bin ki ta lallama. Ina cewa ina neman alfarma a gurinki. Kinki, to ki sani ina da ƙarfin da zan iya bankara karatunki in dakatar da karatunki a yanzu idan ina so. Amma sai binki nake yi a hankali kinki. To wallahi idan kika yi wasa daga yau kin bin makarantar.
Amatullahi lafiya?
Baban Husna ne.
To, Alhaji. Ina gajiya? Amatullahi dawo.
Sarƙaƙiya. Na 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 na.
Injiniya, yaya kuka yi da su? Kana kallo na, me suka ce maka? Kai, ina ta yi maka magana ka yi shiru. Ka yi banza da ni. Na tambaye ka me ya faru baka kula ni ba. Idan matsala ce ta faru a gidan da ka je, ya kamata daga shigowanka ka sanar da ni ne, ba wai ka yi banza da ni ba.
Please, Sakina, leave me alone. I need a space.
Ni sa ka gaya wa haka?
A irin yanayin da nake ciki, ba na buƙatar kowa ya kasance tare da ni. Idan kuma ba za ki fita ba, ni zan fita yanzu in ban miki ɗakin.
Thank you.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ce mun kika yi nutrition is the processive of the decision menene ɗin nan ba? Ko ban da shi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa, sannunku.
Mun zo mu taya ki murnar zama gwarzuwa a wannan ajin.
Muna nufin wacce tafi kowa ƙoƙari a cikin wannan aji.
Na gode.
Kuma muna fata gabar mu da ke za ta yi baya-baya saboda mun fahimci hasadar da muke miki ba ta amfanar da ke komai.
Dama ni bana gaba da ku, ban taɓa riƙe ku a raina ba ko so ɗaya.
Ai dama mu ƙawaye. Gaskiya muna matuƙar godiya.
Ku, menene haka? Kuna ganin haɗa kai da ita shine maslaha?
To me idan an haɗa kai da ita?
Ai mai abin so shi ake yi wa fadanci.
Ni dai ma shi na gani.
Idan mutum ya ji haushi, sai ya abin da zai kare mana mutuncin group ɗinmu, idan kuma ba haka ba sai mu yi maja tsakaninmu da abokan hamayya.
To, daƙiƙan aji.
Amatullahi, mu je daga waje da Allah.
Masu gidi su wuce.
Sorry.
A ji da shi.